Wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Ubangiji Ta'ala Maɗaukakin Sarki, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan azumi lafiya. A yan uwa, insha Allah mun ƙara dawo muku da karatu da muke wanda ya shafi ɓangaren hisabi. Duka da akwai tambayoyi guda biyu, maybe in lokaci ya ɗan rage mana za mu iya amsa su a ƙarshe. A da farko dai mun ɗauko wannan suna Baballe. To Baballe dai yana da harafi guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Baballe yana da harufa guda biyar. Mariya kuma tana da harufa guda biyar. To a nan gurin idan an ce za a ɗauka jazi wa majazubi ne, to ita dai dama dole ne zai zama wuta abokiyarta iska ce, ruwa kokin shi turabi ne. To a nan sai muka samu Baballe ma'i ne, kuma sai muka ƙara samu Mariya a ma'i ce. To shi kuma wannan ɗabi'a da ya fito akwai wasu halaye nashi saboda jeruwan mutatabi'ainin wannan ba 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 ɗin da ta zo. Da farko za ka sami mutum ne mai iya zama da mutane, kuma mutum ne mai haƙuri, ko mai mutum ne wanda ko mutuncinsa za a ci yakan iya haƙuri, saboda shi mutum ne wanda baya son husuma, kuma sannan shi mutum ne wanda yake wani lokaci daga saman kafaɗinsa zai iya jin yana yawan yi masa ciwo. Sannan mutum ne wanda shi yana da tsananin haƙuri. Harufansa na haƙuri sun rinjayi na rashin haƙuri. Sai da haka wannan Baballe duk inda yake za ka samu mutumin kirki. Sannan ya iya sulhu tsakanin mutane. Bayan sulhu tsakanin mutane kuma, to mutum ne wanda yake idan dai ya ɗan samu guri yana iya ɗan kashingiɗa haka. Ka san akwai irin mutanen nan wanda ko ya za su yi abu sun ɗan kashingiɗa haka. To suna daga ciki da irin su Mariya. Sannan bayan haka kuma mutum ne shi wanda bai damu da abun hannun mutane ba wasu lokuta da yawa, amma kuma yana iya zama a ƙarƙashin mutum ya aiki, kuma ya iya neman kuɗi, sannan kuma ya iya kashe su. Saboda haka ka san akwai wanda su sun iya neman kuɗin amma ba su iya kashewa ba, sai dai a kashe musu. To lallai akwai irin waɗannan. Sannan kuma yana da ɗabi'u daban-daban, ko mutum ne wanda wani lokaci za ka samu silent, ma'ana bai son hayaniya. To sai da haka matansu in suka aure su musamman za su dinga kula da su, ba su son lokacin da suke bacci ko ya yake ka dinga matsa musu da tashi, za a dinga samun matsala. Su sukan son sanda suke bacci a bar su in dai ko ba lokacin ibada ba ne. To bayan wannan akwai falaloli da yawa dangane da abun da ya shafi wannan ma'i. Sannan mutane wani lokaci a 'ya'ya ma sukan haihuwan mata su fi yawa. Za ka ga kuma mafiya yawa Allah yana ba su 'ya'ya masu ladabi, kuma za ka ga 'ya'yansu wasu lokuta da yawa za ka ga farare sun fi yawa, in dai ba saɓani akasi na masu harji ba. To wannan shine. Sannan kuma wannan lokuta ba mu da lokacin da za mu ɗauko Mariya ita ma mai mata sanka sanka, amma jaziwa majazubi dole Baballe zai bi Mariya. Kuma duk abin da aka faɗa akan Baballe to haka yake akan Mariya. Yau karatun haka ya zo. Sannan bayan haka da muka haɗa su sai suka ba mu ma'i, gashi ma'i, ga ta ma'i, sai suka ba mu ma'i. To ina ga ba mu taɓa kawo ma irin wannan karatun da aka yi sa'a haka ba. Ita ma'i, shi ma'i, kuma suka ba da ma'i. To saboda haka wannan aure ne mai albarka, aure ne mai ladabi, aure ne mai haƙuri, aure ne mai jawo arziki, amma akwai ɗan karen kishi. Irin wanda za ka dawo ga an turo a ɗan kwali gaban goshi ana Alhaji Sadiku kenan. Allah tun kafin aure ka na tara abin da baka tunani, ba don kuɗi na aure ka ba. To wa ya gaya miki dama maganar kuɗi ake? Ai in ana maganar ibada ta aure ba a maganar kuɗi. Ajiye ta gefe, kin san da kuɗin kika aure shi? Ai shi aure mu ɗauke shi ibada ne. Mu ɗauka kuma sunna ce ta Muhammadu Rasulullahi. To duk sai mu huta. Amma muna yin aure don business, shi yasa auren mu baya quality. Yau mace so take in za ta aure kai ta dinga bugar ruwan cikin ka, ta ji me ka aje. Ai in dai haɗi yayi kyau, Allah ya sa kuna son juna, ai insha Allahu za a samu mafita, kuma za a samu alkhairai dangane da dukkanin wani abu da aka kulla a gaba na alkhairi ake son yi. Sannan akwai wanda ya mana tambaya ya ce shi ahalul kitabi ne, amma shin wani suna makota da wani bamaguje, abin na bashi mamaki. Shin bamagujen nan ko zai shiga aljanna? Kai ka ji shi har ya ma yi wa kanshi gurin zama a aljanna har yana tambayar tauri. To banda abin ahalul kitabi, shi fa Alqur'ani cewa yayi a wa rahabaniyat ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga ridwanallah.
Famara auha haqqa ri'ayatiha. To saboda haka su kansu ruhubaniyawa ai daga nan aka fara samun fada-fada ko? To ruhubaniyawa ma sai Allah ya ce ba mu muka wajabta musu ita ba, su suka ɗauki ibadar ruhubaniyanci suka wajabta wa kansu, saboda haka suke ganin da ita za su nemi yarda Allah. To kaga Allah ya ce ba shi ya wajabta musu ba. Saboda haka da kai da shi da kake kallon ku da bambanci, sai dai bambancin wayewa. Amma a gun Allah kawai shi cewa udkhulu fil sammi kafatan, bai rage ko kwa ɗaya ba. Allah bai ce a wani ayi wata ibada bayan musulunci ba. Kuma in ka sake ka kira kanka wani suna ba musulunci ba, to Allah ya ce ma tuqbila minhu, ba zai amsa maka ibadar ka da kake ba. Ma tuqbila minhu. Ku daina ganin kuna gina manya-manyan guraren bauta na rahubaniyawa da shauransu, kuna ganin kamar a'a wannan kuɗin yake nuna Allah na tare da ku. Kowa rahamaniya ta duniya tana samun shi, ai Allah kowa nashi ne. Wannan kenan. Tambaya ta biyu kuma akwai tambayar da wani shi kuma ya mana dangane da ilimi na Alƙur'ani. Shin mutum ya dinga karatu da Warshu baya ɗaukan alhaki? Kaga wannan duka malaman ku suke ɗora ku kan wannan turba. Duka karatu da ka san shi, ka sani ɗan uwana, mu dai matsalar mu ta almajirai da malamai guda ɗaya ce. Ya kamata a ce ka dinga koya wa ɗalibinka tsafta, iya magana, yadda za ka taimaki al'umma, yadda za ka zama mai tausayi. Shi yasa za ga wasu da yawa sun yi karatu a ƙarƙashin alarammomin, yara ne ƙanana, amma ganin sun yi girma ko sun yi karatu sun dawo sun rena malaman. Wannan duk laifinka ne kai malami. Yaro ya san matsayinsa, kai ka san matsayinka. Sannan babu wani ma addini da ya fi musulunci koyar da ibada. Wasu ya baka faɗahir Allah ya ce. To saboda haka ɗan uwana mai tambaya akan Warshu, to lallai shi Warshu don ka karanta Alƙur'ani da shi ba laifi ba ne, kuma Allah zai baka lada yanda yake ba kowanne mai ƙira'a in ya karanta, musamman a karanta domin Allah. To za mu dakata anan, ba mu da sauran lokaci. Allah ya amsa mana ibadunmu, Allah ya sa mu dace duniya da lahira.